Jama'a, duk duniya ko akwai wanda suka san ƙasar America, kuma suka san wace ce ƙasar Yahudu, kuma suka san su waye ne munafukan ƙasashen Larabawa irin Jamhuriyar Musulunci. A daidai lokacin da Trump yake cewa ya janye kai harin da ya ce zai kai na awa 24, ya ƙara awa 44, ya ƙara kwana 5 a kai, a daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci kuma ta fara shirye-shiryen yadda za ta yi ta kakkaɓo jiragen ƙasar America, saboda sun tabbatar da cewa za a kai harin. Wato a yanzu ko Trump ko tari yayi, Jamhuriyar Musulunci ta san ma'anarsa kuma ta san me, ta riga ta gama karantar shi. Wai jama'a, kun san da cewa harin da Trump ya ce zai kai a cikin awa 44 nan ya kai shi? Sai dai a cikin kaso 5 na harin, kaso 1 ne ya target, kaso 4 ga baki ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta ɓarar da shi. Wato jiya Jamhuriyar Musulunci bayan ta ɓarar da mugun nufin da Trump ya yi tunanin zai yi, sannan kuma fa kaso ɗayan fa sun kai hari, wato matatan ruwan Jamhuriyar Musulunci da kuma matatan wuta, wato refinery na wuta ga baki ɗaya sun kai hari wannan gurin, amma kaɗan da ya shiga. A yanzu haka an riga an gyara shi, ba wani matsala, Iran tana zaune da wuta. Amma kuma kun san murtalan da Iran ta yi? Wato jiya Iran ta kai manya-manyan hare-hare a wasu ƙasashe kusan guda biyar na ƙasar nan, kuma an yi mugu-mugun ɓanna. Amma ƙasa ta farko ta fi shan duka a ciki ita ce ƙasar mamaya, don a yanzu haka Haifa ba ta da wuta. Haifa a yanzu haka duk an bi matatan manta an ƙarasar da shi, kuma sannan ana bi ana lalata masarrafar wutarta da kuma masarrafar ruwa da kuma Tel Aviv. Ƙasa ta biyu kuma a yanzu haka ita ce Kuwait. A yanzu haka magana nake muku, Kuwait ba ta da wuta ita ma, yanzu haka an lalata wutar ƙasarta. Wannan fa harin da suka ce za su kai, American ɗin ta kai, kuma harin da Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta maida, kuma a yanzu haka ta fara maida shi. Tun jiya ta fara maida shi, kuma a yanzu haka cikin daren nan tana maida shi. Sannan kuma ta bi ta lalata manya-manyan jiragen ƙasar America wanda aka so a yi amfani da su a tayar da su wajen kai harin. Wasu tun kafin su fice a cikin ƙasar an lalata su, sama da biyar a wata ƙasar, wata ƙasar kuma sama da huɗu a wata ƙasar. Wato a yanzu haka magana nake muku, Kuwait da Bahrain da Dubai, wasu ɓangarorin su babu wuta, an lalata. Sannan kuma a wasu ƙasashen an lalata shirin da suka yi, ko kuma jiragen da suka so su tashi, ko kuma suka je suka yi ɓannar kafin su saukar aka lalata su. A yanzu haka magana nake muku, shirin da suka ce da shirin da Trump yayi, ya ce zai yi ɗin nan yayi, kawai Allah ne riga ya kare. Wato ku gane wani abu guda ɗaya: duk mugun nufin da suka yi wa ƙasar Iran, tana ganewa kuma tana karewa, kuma sannan tana mai da mugun nufin su a kansu, kuma yana yin tasiri. A yanzu gashi nan an fara sa wasu ƙasashe a cikin duhu, an fara sa wasu ƙasashe a cikin duhu a cikin daren nan a yanzu haka. Sannan kuma ana bi matatar mai a musamman ƙasar mamaya, ana bi kuma masarrafar wuta ana lalatawa a yanzu haka, don wasu ƙasashe guda uku daga cikin sun fara iban gasarsu. Sannan kuma ƙasar mamaya, Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa ba za ta ƙara sati ɗaya da wuta ko da ruwa a ƙasar mamaya ba, sati ɗaya ba za ta ƙara ba. Sai dai duk abin da zai faru, duk irin shirin da ƙasar Amerika take da niyya ta yi niyya, amma wallahi shirin da suka yi mata jiya, wallahi yanzu da ba maganar wuta ba maganar ruwa, sai abin da suka dama za su yi. Da amma Allah ya kiyaye, a cikin shirin su kaso 5 sai da aka kakkaɓe kaso 4, har da jiragen ƙasar America da kuma gurin da suka yi target duk an karkaɗe wasu guda, kaso 1 ne faɗa. Sannan kuma an mai da martani. A yanzu haka wasu ƙasashen Larabawan sun fara shiga cikin duhu. Saboda haka da kuma ƙasar mamaya an ɗauki alwashin barinta a cikin duhu, don yanzu haka tana nan tana ɗiban muggayen missile a daidai wajen masarrafar wutarsu da masarrafar ruwansu da kuma masarrafar matatar mansu da wasu ƙasashen. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wannan shine adalci, wannan shine daidai. Idan kuka nemi rayuwarmu, mu nemi rayuwarku. Idan kuka nemi ganinmu, mu nemi ganinku. Idan kuka nemi shanmu, mu nemi shanku. Idan kuka nemi komi namu, za mu nemi naku. Saboda haka ƙasar Amerika a ƙara shiri kuma. Amma maganar yaudara na cewa za a yi sulhu, a je a yi irin abin da aka ƙara yi, an yi wa Iran ba so ɗaya ba so biyu ba, yanzu ta riga ta karance ku. Ko su gina kuka yi, kai ko tari kuka yi, kai ko ihu kuka yi, Jamhuriyar Musulunci ta riga ta san me kuke nufi barantana. Shi yasa aka ce a rayuwa idan ka san halin mutum ka gama da shi. To Jamhuriyar Musulunci ta san halinku, kuma ta san me za ku yi, kuma ta san me mugun nufin ku. Shi yasa ta take muku shirin da ku kuma kuka rasa gane ya take, sai Allah kawai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wato jama'a, daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kakkaɓe har-haren da suka so su yi mata ajiya na cika alkawarin da Trump ya yi na awa 44, wanda Allah bai ba su nasara ba, kuma Jamhuriyar Musulunci da ta fara kai martani, tana kai martani kuma tana yin nasara, nan take fa aka samu wasu fashe-fashe wato a matatan mai wadda take Texas na ƙasar America.
Wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci bata fito ta tabbatar da cewa ita ta kai harin ba, amma a wasu majiyoyi ga baki ɗaya a yanzu haka an tabbatar da cewa sharrin ƙasar mamaya ne wanda tana so ta jawo ƙasar Amerika, saboda har yanzu maganar da ake fa, ƙasar Amerika, iya gwamnatin ƙasar Amerika ce take son wannan yaƙin. Kuma a gwamnatin ƙasar Amerika din ma iya Trump ne kaɗai, sai magoya bayansa. Mujauratun 'yan majalisun ƙasar da gwamnonin ƙasar da kuma waɗansu masu faɗa a ƙasar, Allah wadai suke, kuma ba su yadda a yaƙi Jamhuriyar Musulunci ba. Amma dalilin harin da aka kai a matatan man ƙasar Amerika na Texas, na babban birnin Texas, a yanzu haka ana nan ana ta yaɗa bincike. Kuma sannan a yanzu haka a wasu ƙasashen Larabawa ma ana nan ana kai wasu muggayen hare-hare a matatan ruwansu da matatan mansu da kuma wasu harbe-harbe da ake ji a wasu yankuna daban, wanda ana tabbatar da cewa ƙasar mamaya ce. Yadda take ganin cewa tana shan duka, yadda take ganin cewa babu ƙasashen da suka zo suka so su taimake ta, wanda bata so haka ba, ita a tunaninta in duk inda ta yi ɗaya ta yi biyu, duniya za ta taso kuma za ta samu haɗin kan duniya da kuma haɗin kan ƙasashe. Sai gashi abin yanzu an bar ta ita kaɗai, ana neman shafe ta. To tunda ta riga ta shiga gindinsu, kuma kun san dama ita munafuka ce, muna munafurci da kai, kuma sannan ni ma ban barka ba ina maka munafurci. Wannan shine al'adar ƙasar a Yahude kenan. To a yanzu haka ƙasar American, bayan gidan man, wato bayan matatan mai na Texas wanda yake fashe-fashe, ana samun wasu jirage marasa matuƙa wanda suna kai hare-hare a wasu gurare daban-daban. A har yanzu dai ba a san su waye suka kai ba, kuma ƙasar America bata fito ta tabbatar da cewa su waye ba. Kuma wasu ƙasashen Larabawan ana kai hare-hare a gurare daban-daban shi ma, wanda Jamhuriyar Musulunci take fito ta tabbatar da cewa ba ita bace, su kuma sun san da cewa ƙasar mamayan ce. To a yanzu haka ita ƙasar mamaya neman abokin mutuwa take, ko kuma nema take ta hazzikar da duniya akan cewa a zo a taimaka mata wajen yadda za ta kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci Allah yana ta wanke ta, yana ta ƙara tona musu asiri. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Bayan harin da suka kai jiya, inda Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin za ta mai da martani a gurare daban-daban, amma ba ta ce za ta mai da martani a ƙasar Amerika ba. Lokacin da suka tabbatar da cewa sun zubar da target ɗinsu, nan take sai kuma ga target ɗin ƙasar Amerika yana ta ƙara bayyana, wanda an tabbatar da cewa makircin ƙasar mamaya ce wajen yadda za ta ƙara hargitso sauran ma waɗanda ba su yadda ba don su ƙara ba da haɗin kai domin tunkarar Iran. Amma fa an riga an gano ta. Saboda haka ta Allah ba taku ba, eh, kuma ta Allah ce daidai.